Kowa ta kuma gagari kowa, Fadimatu Az-Zahra bintu Rasulillah. To alhamdulillah, ni ko da ban ce komai ba ma a wannan fagen na Fadima, wallahi komai ya gamshe mu, saboda an riga an faɗi umma, kuma an yi jawabi tun daga kan haihuwarta, don ma an katse malama ne, saboda shi wannan kogin na majahu in ka shiga gidan umma, to wallahi idan za a kai lokacin da har za a tashi alkiyama, hajiya, ba za mu ba da lasifika ba, sai dai a ce afuwa saboda lokaci, saboda babu abin da za ka iya cewa yau harshe ya furta ya faɗi 'yar gidan annabi. Allah shi ya halicci abarsa, kuma Allah shi ya faɗe ta, Allah shi ya san girmanta, Allah shi ya san ƙasaitar na na Fadimatu Az-Zahra'u. Saboda matsayi da girma da kake gani, duk daga gidan su Fadima aka fito da shi aka raba kowa. Shi yasa na na Fadima ba ta da tsara, kuma babu kamarta duk cikin matan ƙauni kakaf gaba ɗaya. Allah bai yi kamar sayyada tuna lisa'il alamin ba. Malama ta yi faɗar ɗan gwagwarmaya na Fadima, to ba lokaci. Amma ina daɗa jan kunne ga hadiman Fadima da 'ya'yan Fadima da kuma masoya Fadima da Ali karamallahu wajhahu. Mu dage a cikin tafiyar nan ta Fadima, wacce babu gudu ba ja da baya, ba kuma kwana ba waiwaye, ba kuma tsoro, babu daina ɗaga ɗan yatsa a dukkan fuskan muƙiyin na na Fadima. Kowaye shi, kowaye shi, saboda Allah ma ai ya faɗe su, ya ce wa hubbu rasulillah wa Ahlul Baiti rasulillah, ya ce wa qira'atul Qur'an. Son annabi da kuma son ahalin gidansa. Shi yasa na na Fadima cikakkiya ce a gidan manzon Allah, a kuma fadar kowa. Duk wani mai rawani da ka gan shi ya kai ya isa, to a gidan su Fadima aka naɗa masa. Don haka a nan zan ɗan dakata, ba zan ja da yawa ba saboda lokaci.